Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Dalilin da ya sa na fice daga jam'iyyar NNPP, na raba kaina da tafiyar Kwankwaso, bayanin Shekarau. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawa ya bayyana dalilin ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Shekarau ya alanta barin NNPP a jiya Litinin 28 ga watan Agusta bayan da ya samu matsala da Kwankwaso. Malam Ibrahim Shekarau ya ce tabbas Kwankwaso ya yaudare shi kuma ya yaudari ilahirin magoya bayansa. Daga jihar Kano, bayan sauka da motar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana dalilin da suka sa ya yi watsi da jam'iyyar, The Nation ta rawaito. Shekarau dai shine sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, kuma ya fice daga APC bayan rasa tikitin komawa takara, inda ya koma NNPP aka bashi tikitin. Shekarau ya bayyana cewa ya fice daga jam'iyyar NNPP ne biyo bayan hana magoya bayansa fama-faman tsayawa takara a zaɓen shekara 2023 mai zuwa. Na damu da yadda aka yi watsi da magoya bayana, cewar Ibrahim Shekarau. Da yake bayyana abin da ya faru tsakaninsa da Kwankwaso, Shekarau ya ce ransa ya yi matuƙar ɓaci ganin yadda aka yi watsi da magoya bayansa. Shekarau ya ce kafin shigowarsa NNPP ya zauna da Kwankwaso a gida, sun tattauna matuƙa game da makomar siyasar su da kuma tafiyar NNPP. Ya ce Kwankwaso ya ji daɗi sosai da wannan shawara, kuma daga ƙarshe dai ya shigo jam'iyyar NNPP, Vanguard ta rawaito. Shekarau ya kuma ce ya nemi ya ba da sunayen magoya bayansa ga Kwankwaso, amma ba su samu damar ganawa ba, kasancewa tun haɗuwarsu ta farko ranar 5 ga watan Mayu, ba su sake haɗuwa ba har 11 ga watan. Ya ƙara da cewa takardar na ɗauke da jerin sunayen magoya bayana da ke neman kujeru mabambanta na siyasa. Sanda na yi Kwankwaso magana a kai, ya ce yana sane da su kuma tabbas za a yi wani abu a kai. Haka zalika, ranar 16 ga watan Mayu shekara ta 2022, Kwankwaso ya zo kusan ƙarfe 9 na dare. Har ila yau muka tattauna waɗancan batutuwan. Ya ma kira mutane biyar, ciki har da Abba Kabir da Kawu Sumaila da Alhassan Rurum da wasu mutum biyu, ya ce su ne waɗanda za su haɗa jerin sunayen 'yan takara. Sai dai Shekarau ya ce Kwankwaso da kansa ya kawo fam ɗin sanata ya bashi, amma bai kawo na magoya bayansa ko guda ɗaya ba. Da ya tambaya, Kwankwaso ya ce zai kawo, wanda tun lokacin a cewar Shekarau ya fara yaudararsa, wannan ya sa ya bar jam'iyyar ta NNPP. Kwankwaso mayaudari ne, ya yaudare mu, in ji tsohon gwamnan Kano Shekarau. A wani labarin, Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana yadda Sanata Rabi'u Kwankwaso ya yaudare shi da magoya bayansa, bayan da ya jawo su zuwa jam'iyya mai kayan marmari ta NNPP a watan Mayu. Shekarau da Kwankwaso dukkan su tsofaffin gwamnoni ne a Kano, jiha mafi tushen kasuwanci a arewa maso yammacin Najeriya. Leadership ta rawaito. A yau Litinin 22 ga watan Agusta, Shekarau ya shaida wa manema labarai cewa zai bayyana matsayinsa na yiwuwar sauya sheka da NNPP zuwa wata jam'iyyar nan ba da jimawa ba. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.